Assalamu alaikum masu bibiyar wannan tasha ta YouTube mai suna Masoya Masoya TV, barka da warhaka. Barkan mu da sake saduwa da ku yanzu a cikin ci gaban tafiyar labarin littafin Amarya. Yanzu ga ci gaban tafiyar labarin littafin. Matsawa ta yi kusa da yaron tare da durƙusawa don yi masa magana. Ba za ta iya barin shi shi kaɗai ba a nan. Yaro, me yasa kake kuka? Ina mamanka? Ya kamata ka je gida kaji? Ta faɗa tana shafar fuskar yaron a domin lallashinsa. Tsoro nake ji, ba zan iya zuwa gida ba ni kaɗai, cewar yaron yana mai rage sautin kukansa. Ba damuwa, bari in yi maka rakiya, ai ka san gidan naku ko? Ta tambaye shi. Eh, na sani, amma ina jin tsoro, ya ce mata. Sai ita kuma ta ce, ka daina jin tsoro, Allah yana tare da mu. Ka iya karanta Ayatul Kursiyu? Cewar matashiyar budurwar tana mai miƙa wa yaron hannunta domin yi mata jagora zuwa gidansu. A'a, menene haka nan? Ita kariya ce, idan kana karanta ta ba za ka ƙara jin tsoro ba, domin Allah zai kare ka. Bari na koya maka, ka maimaita duk abin da na faɗa. A haka suka ci gaba da tafiya. Cikin rashin sa'a wannan ranar yarinyar nan ba ta dawo gida ba. Mahaifiyarta ta yi ta jiranta tsawon daren nan babu labarinta. Washe gari zuwa ƙarfe 3n dare wani ya kwankwasa wa mahaifiyar yarinyar da ke tsaka da yin sallah ƙofa. Katse sallar ta yadda saurinta ta je ta buɗe don tunanin ko 'yarta ce. 'Yar ta ce, amma a kwance a ƙasa, an yi mata yankan rago, babu hijab a jikinta, fuskarta ta sha kwalliya, alhaliya ita ba ta taɓa yin kwalliya ba, da wata ƙaramar riga a jikinta da duk ta bayyanar da sifar jikinta. Da ganin wannan mahaifiyar tata ta fasa ƙara tare da somewa. Wajen yi wa yarinyar wanka kuwa, mata 'yan binciken kwakwafa sun tabbatar da ba budurwa ba ce, alhali ya cikin ƙauyen babu wadda ke da kyakkyawar shaida mai ya garanti kamar ta. Matar da tana kuka take ya baiwa Malam Shehu labarinta. Kusan rabin mutanen da ke wajen sai da suka zubar da hawaye da jin labarin. Mutane da dama sun sowa zuwa su faɗa wa Malam Shehu labarin abin da amarya ta yi musu, amma ya dakatar da su. Zan je birni gobe na nemo ta domin ta girbi duk wani ta'addanci da ta yi, in ji Malam Shehu ya jaddada. Ka je malam, kuma ka ceci rayuwar waɗanda take ƙoƙarin cutarwa nan gaba, cewar wani tsoho a cikin taron. Godiya Malam Shehu ya musu su duka kafin ya tafi gida yana zumuɗin ganin ya fara yaƙi da hatsabibiyar aljana amarya. A wani ɓangare na cikin birni kuwa, wannan rana Zahara ta tashi da jin wani irin sauyi a jikinta. Ba wai ya sauya na jiki ba wanda ake gani, a'a, can cikin ranta tana jin akwai abin da ya sauya, tana jin yarda da kanta, jin kanta kyakkyawa sosai, jinta a matsayin cikakkiyar mace. Kallon ko ina na cikin ɗakin da take kwanciya ta shiga yi, wato ɗakin motsa jiki da ta baro nata ta dawo cikinsa. A nan take ya tare na ɗakin ta gani ashe ya cikin ƙazanta ma take. Alƙawari ta ba za ta sake ya sako ƙafa a cikinsa ba. Tambayar kanta ma take yi ya ta da aka yi ta iya kwanciya a ɗakin. Ba ta yi wata wata ba ta fito daga ɗakin zuwa ɗakin tana asali. Ban ɗaki ta shiga ta yi ta wanka kamar za ta kwaye fatar jikinta. Bayan ta fitowa ta shiga bincike na kayan wardrobe ɗinta, tana mamakin ko ita ke saka waɗannan kayan. Alkawari ya ta yi idan ta je ta amshi salari ɗinta, wato albashi, za ta siyo wasu kayan masu class. Da ƙyar ta samu wata riga cikin kayan ƙarama sosai ta sanya, ta fiddo mata kusan rabin ƙirjinta waje, sai kuma wani wando jinsa da ta daɗe ba ta sanya ba, wanda ada take ganin ba za ta iya saka shi ba, ta saka shi ya dan kame ta sosai. Yau tana jin har cikin ranta wannan wandon shi ya kamata ta saka. Bakin madubi ta koma ta ƙarewa kan ta kallo, tana juye-juye, tana yaba irin macin da wandon ya yi da ƙirar ta. Rigar kuwa da kamar za ta yage saboda yanda ta matse ta. Ta ce irin wannan babu namijin da zai ya sha a hannunta. Wani abin haushiya da ta tuna ba ta da kayan kwalliya ko kaɗan. Tsine wa kanta ta yi ba adadi kafin ta ɗauki jakarta ta fitowa zuwa wajen aiki. Haka takalmi ma da ƙyar ta samuwa na sakawa, domin a cewarta babu irin a fashion ɗin nan. Saukowa ta yi ƙasa ta nufi kicin a wajen mama. Hello mama mashu, da ihunta ta rungume mama. Mama kuwa daskarewa ta yi a wajen na mamakin 'yar tata da kuma yanayin shigarta.
Tsayar da aikin da take yi ta yi tare da juyowa tana ƙarewa Zahara kallo. Ba sai yiwu ba, wannan ba 'yarta ba ce, ita da ta tsani fiddo da surar jikinta, ta yaya za ta sauya farar ɗaya? Tunanin zucin da mama ke yi kenan. Lafiyar ki kuwa? Cewar mama. Lafiya saman lake mama, me yasa kika ce haka? Ban sani ba, amma yau kamar ba ke ba. Mama ta faɗi a cike da tsoron canjin a 'yar tata. Ni ɗin dai ce mama, cewar Zahara tana dariya. Ni ce dai Zahara, kawai yau ina ji na ne fiye da jiya. Jiya na yi wa kaina karatun ta nutsu sosai, kuma na yanke shawarar canza kaina daga sakarar da ake kallo na. Ba murna ya kamata ke bi mama? Mitsina kanta mama ta ya danganin ko a mafarki take ya, sai da ta ɗauki lokaci kafin ta fahimci me ke faruwa. Lalle yarta ce ke mata magana, maganar ma mai tsawo kuma ba tare da ta sadda kai ƙasa ko kuma ta ji tsoron abin da take faɗa ba. Ni dai mama zan wuce wajen aiki, idan ba haka ba zan yi latti. Duk kirkin ubangidana baya ƙaunar latti. Zahra ficewa ta daga kicin ta baro mama da sukari a wajen a cikin matuƙar mamaki. Zahra kafin ta samu ɗan a daidaita sahu ta janyowa kallowa da yawa na 'yan unguwa, musamman maza, dan ba wai kaya kawai ta canza ba, hatta tafiyar ta ta sauya. Duk da ba wani masifaffen kyau gare ta ba, amma da yake duk inda mace za ta yi ya shigar da za ta fiddo da ƙirar ta, haka za ka ga maza na tuntuɓe wajen kallonta, hatta ma 'yan uwanta. Da trafika da komai ɗan a daidaita sahu ya ajiye Zahara daidai bakin ƙofar kamfanin su cikin mintunan da ba su wuce 15 ba. Gaishe da duk ma'aikacin da ta haɗu da shi take, kowannensu na mamakin ga sauyawar Zahara, domin a kullum idan za ta gaishe da mutanen a kanta ƙasa yake. Yau kuwa sun ga abin a tsaye-tsaye, kuma ga wata shiga da ba su taɓa tunanin ganinta da ita ba. Yau ya zama na hirar ɗaya ake yi a kamfanin, hirar Zahara Usman, sakatariyar Mr. Amar CEO. Mintuna 30 da zuwan Zahara, ubangidanta Mr. Amar Yusuf ya zo. Yanayin da yake bai sa ya lura da sauyin sakatariyarsa da ta samu ba. Dalilin jiya matsalar da ya samu da mahaifiyar shi da ta tayar masa da hankali don ya faɗa mata wacce yake son aure. Gaishe shi Zahara ta yi, ya amsa ba tare da ya kalle ta ba, ya ce, "Please, samo min kofi mai ƙarfi," kafin ya shige ofishinsa. To shi kuma wannan me matsalar shi? Cewar Zahara tare da miƙewa zuwa haɗo kofi. Tana dawowa ƙwanƙwasa ƙofar ta yi sau biyu kafin ta murɗa ta shiga, tare da shi ya ta yi hankalinsa ga kwamfuta. Ga kofi ɗin, ta faɗa tana ajiyewa a saman tabul. Mr. CEO ɗaukar kofin yayya ya kai baki yana kurɓawa, ya wani ɗa mai fuska tare da kiran Zahara. Wannan kofi ne? Me yasa baki sa siga ba? Kina son ki kashe ni ne ko me? Ya faɗa har yanzu hankalin shi na kan kwamfuta. Sorry sir, amma ban taɓa jin kofi mara siga ya kashe mutum ba. Cewa fa kai na haɗo maka kofi mai ƙarfi, Zahra ta faɗa da kusan kakkausar murya. Dago kansa ya cikin mamakin yadda Zahra ta yi masa magana, ya ce, Zahra, da ni kike magana? Ya faɗa da mamaki. Baka taɓa min magana da wannan sigar ba, shi yasa ni ma na baka amsa a hakan, Zahra ta bashi amsa. Amar tambayar kansa yake idan da gaske Zahra ce. Kallon Zahra ya ga irin shigar da ta yi, sauka idanunsa suka yi kan kirjinta. Wata zuciyar ciya ta gargaɗe shi. Zahra kamar kanwace a gare shi, da sauriya ya sauke idanunsa. To yaya? Da ɗauke kofin ne? Ta tambaye shi. Eh, tafi da shi, ya faɗa muryarsa na masa rawa. Ok, to bari na haɗo maka wani, Zahra ta faɗa da ƙarfi kafin ta juya ta fita. Kokowa Amar yake da tunaninsa mara kyau da yake ingiza shi na son kallon mazaunan Zahara, amma ya kasa yin hakan. Ɗan ɗaga idanunsa ya yi da niyyar kallonta, sai dai aka yi katariya Zahara ta jiyo suka haɗa ido. Sigina ta yi masa da idowa kafin ta rufe ƙofar. Amara da sauri ya miƙe tare da buɗe mabuɗan window, don duk da esin da ke wurin amma sufa yake yi. Me ke faruwa kenan da Zahara? Tambayar da yake yi wa kansa. Allah ya saba wai maganar da suka yi bace ta juyar mata da tunaniya, ko kuwa da gangan ne take yi? Ba wanda za a ce ya sauya farar ɗaya idan ba munafiki ko mai yaudari ba. Tsoro yake yi ya kar ya kasa riƙe kansa idan yarinyar nan tana a waje. Da haka ya fi ƙaunar Zahra ta da sau dubu akan wannan. Tunani yake ya ƙirƙirar wa kansa abin da ba zai iya kontrolin ba. Sai dai Ko da gaskiya shine ya silar wannan sauyi nata? Zahra ce tsaye a cikin madubin window tana kallon masoyan biyu da ke wajen parking. Mr. Amar ne ya tare da budurwarsa wacce zai aura ke ta shan gafirar soyayyar su. Zahra ba wai kishi ba ne take ji yayin kallon su, face ya wata murya da ke ta maimaita mata a zuciya cewa wannan yarinyar ba fin ta kyau ta yi ba, da haka ita ta cancanci wannan gurbi na auren Mr. Amar ba ita ba. Tunani take ya ta yadda za ta yi ya taɓata wannan yarinya a idan Amar, amma ta kasa samun wata hanya domin ba ta santa ba, kuma wannan karan ne ya ta fara ganin ta. Amma daga ƙarshe yankewa ta ya baka buƙatar wani dalili kafin ka musguna wa wani. Tabbatarwa kanta kuma ta yi ba wai ya wani abin za ta yi mata ba, kawai za ta yi yaƙi ne ya ganin ta mai gurbinta a wajen Amar. Lafiya kike ta faman murmushi? Zahra ta ji an faɗi a bayanta. Juyawa ta ta ga Sarat da murmushinta na mugunta. Juyawa ta ta ci gaba da kallon masoyan da suka bar wajen parking ɗin zuwa cafeteria. Sarata ganin sauyawar Zahra ta shiga ɗari-ɗari da ita. Ba ma Sarata kaɗai ba, duk wani ma'aikaci a kamfanin tsoron Zahra yake yanzu. Wai murmushin me kike haka? Sarata ta sake tambayar Zahra tana mai matsowa, ita ma tana leƙa windon a ganin me Zahra take kallo. Ganin Mr. Amara da budurwarsa da riƙe ta ta ƙwace mata. Yanzu na gane dalilin ƙin kallo na da yake yi. Allah ya sa na haƙura da daɗewa. Iya, gar da kika yi hakan, cewar Zahara ba tare da ta kalli Saratu ba. Please, zo ki kama min na gyara library. Hajiya Rabi ce ta shiga tana ta masifa wai ya sai na gyara. Ba zan iya ba, bana da ra'ayi, cewar Zahara. Har yau hankalinta na ga masoyan da ke ƙoƙarin shiga cafeteria. You are so stranger, kwanan nan kin sauya, sai nake ganin kamar ba ke ba. Allah ko, cewar Zahara ba tare da ta fahimci mai Sarata ke faɗa ba. Eh, kamar an sauya ki da wata macen. Kawai dan na ce ba zan taya ki ba, Zahara ta faɗa. A wannan karan ta juyo tana fuskantar Sarat. A'a, ina maganar sauyin da kika samu ne, domin a da ba haka kike ba. To ya sani ko ni wata ce ba Zahara da kika sani ba? Ta faɗa da alamun ta fara ƙosawa da Sarat ɗin. Ha, hakan ba zai yiwu ba. Yanzu dai ya kin taya ni ko a'a? Ba wani lokaci ba gare ni, cewar Sarat. Zahara matsowa ta ya kusa da Sarata ba tare da ta daina kallon ta ba. Tsoro ne ya kama Sarata ganin irin kallon da Zahara ke yi mata mai ban tsorowa. Baya baya ta shiga yi, amma Zahara ta sa hannuwa ta kamo kuncinta ta matse. Yar karar wahala Sarata ta saki tsabar zafi. Kin san wani abu Sarata, ki bi ni a sannu, ba na son na zama muguwa a kanki, kar ki tilasta ni na zama, kina ji na? Ƙoƙarin kawar da kanta Sarata take, amma ta kasa sakamakon ƙarfin Zahara kamar ba na mutum ba. Kuka kawai ta iya yi domin kumatunta suna mata zafi sosai. Sarata, kin ji ne ko baki ji ba? Da sauri Sarata ta gyaɗa kan wahala. Ita kuwa Zahara murmushi ta sakar mata kamar komai bai faru ba. Sarata tsoro ne ya fal aranta. Kallon Zahara take yi tana shafa kwamcinta, takaici na cinta na rashin katabus akan Zahara da ta yi. Ba wai iya ƙarfin dantse Zahara ta nuna mata ba, har da wani kwarjini, domin Zahara ta cika mata idanu ta yanda zuciyarta ke wani irin bugu wanda ya sa da dafan bango ta bar wajen Zaharar. A ɓangaren Mr. Amar Yusuf ya haɗu da Salma ne ya ta dalilin yayan shi Kamal. A wata rana ne da Kamal yake dawowa daga wata tafiya ta tsawon wasu watanni da ya yi. Amar ya shirya domin zuwa airport, wato filin jirgin sama, domin ɗauko shi. Da zuwansa ya tarar da Kamal yana magana da wasu 'yan mata guda biyu. Abin da ya ba shi mamaki, ya Kamal bai cika yawan magana ba in dai ba akan aiki ba ne, kuma a lokacin yana da tabbacin ba maganar aiki ba ne yake yi da 'yan matan. Matsawa Amara ya yi a kusa da suwa kuma ya tabbatar da yayan ne nashi. Sallama ya musu wa ko da ya karasa wajen. Bayan sun amsa sallamar sai ya ce, "Har ka iso?" Bai bi ta kan ɗan uwan nashi ba, ya gaisa da 'yan matan. "Khadija, wannan ɗan uwana ne, sunansa Amar." Kamal ne ya gabatar da Amar. Amar kallon wadda aka kira da Khadija da ke masa murmushi suka sake gaisawa. "Mu friends ɗin ɗan uwanka ne ya, amma wannan ita sunanta Salma," cewar Khadija. "Nice to meet you, Salma," Amar ya faɗi yana mata murmushi.
Daga baya ne ya Kamala yake faɗa masa shi da Khadija sun haɗu ne a Texas ta ƙasar Amurka. Ita kaɗai ce 'yar Nijar, shi ya sanya suka yi saurin sabo, kuma cikin ikon Allah suka fara soyayya. Khadija ita ce wacce Kamala ke iya yi wa magana ba tare da wata matsala ba. Ita kuwa Salma Amarra bata wani ya saurin burge shi ba. Bai wuce ya sau uku ba ne ya suka haɗu. Shi ma idan Kamala da Khadija sun shirya haɗuwa ne, amma da yake ya mutum ne mai yawan surutuwa da shiga rai, dandanan suka yi sabuwa shi da Salma. Ya karɓi lambar ta, suna waya da chatin a WhatsApp kafin abin nasu ya juye zuwa soyayya mai ƙarfi. Sai dai ya koda yi wa mahaifiyarsu zancenta, ta buga ƙasa ta ce ita ba zai aure ta ba. Ta yi wa ƙawarta alƙawarin zai aure 'yarta. Ko suwa muke yi ya mu yi mata bayani a tare, maybe ta yarda da soyayyar mu. Na san dan ta ɗauki zafi ne, idan ta saukowa za ta sa mana albarka, Salma ke faɗa ma Ammar. Shiru yayi domin ya san mahaifiyarsu idan tana son abuwa za ta iya ƙona gariya don ta same shi. To ma'abuta bibiyar wannan tasha, nan za mu dakata, sai a gaba ko kasance tare da mu.